Gwamnan jihar Bauchi ya yi wa Bola Ahmed Tinubu gugar zana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA. A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad, Sanata Bala Muhammad, ya yi wa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, gugar zana. Inda gwamnan ya ce, zan gayyace ka ka zama darakta kamfen PDP a 2027. Gwamnan ya yi shagube ga Tinubu. Yayin da ake cikin mawuyacin hali a Najeriya, gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, ya yi magana kan zaɓen 2027. Gwamnan na Bauchi ya ce tsare-tsaren Bola Tinubu a Najeriya sun jefa al'umma cikin mawuyacin hali, inda ya buƙaci su sauka, ya sauka. Bala Muhammad ya ce idan bai gyara ba, to tabbas zai sha mamaki a zaɓen 2027, domin ko ina zai zama PDP ake muradi a ƙasar. Bala Muhammad ya ce kwata-kwata tsare-tsaren Bola Tinubu ba su aiki, sai dai kai jefa mutane cikin mummunan hali. Ya koka kan yadda rashin aikin yi ya yi ƙamari ga talauci ga kuma rashin ingantaccen ilimi da za a ba wa al'umma. Gwamnan ya ƙalubalanci Tinubu kan tsare-tsarensa rashin aikin yi kamar yadda ya faɗa. Waɗannan matsaloli da muke fuskanta su ne silar wahalar da muke ciki yanzu, dole ne su sauya tsare-tsarensu. Idan hakan ya ci gaba da tafiya, zan gayyace shi ya zama daraktan kamfen na jam'iyyar PDP idan Allah ya kai mu. Wannan bayanai dai suna nuna cewa gwamnan na Bauchi yana da shirin tsayawa takarar shugaban ƙasa, wanda idan ba ku manta ba wannan karan ma ya tsaya, amma bai samu nasarar kai bantansa a primary election ba. A Najeriya dai siyasa na ci gaba da sauyawa, inda matasa suka dawo daga rakiyar shugabanninsu, kama daga sanatoci, 'yan majalisu da kuma gwamnoni. Wanda har shugaban ƙasa kuna gani ana masa zanga-zanga jiha daban-daban na nuna ƙin gwamnatinsa. Wannan ce ta sa Bala Muhammad ya samu damar gaya wa Bola Ahmed Tinubu magana, ganin cewa ya hau mulki, tun da ya hau bai kawo wani abin a zo a gani ba sai wahala-wahale. A cewar sa, gwamnan na Bauchi Ƙaura ya ce tsare-tsaren da Bola Ahmed Tinubu ya kawo da jam'iyyar APC su ne suka jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali, duba da cire tallafin man fetur, rufe bodoji da tsohuwar gwamnatin Buhari ta yi. Ya ce a lokacin da suka yi mulki na Jonathan ba a samu irin wannan matsaloli ba, amma duk da haka 'yan ƙasa suka koka, suka ce sai sun sauya gwamnatinsu. A yanzu haka kuma gashi sauyin abin da ya jawo wa 'yan Najeriya. Matasa na da dama na ganin cewa su a yanzu ba za su mara kowace jam'iyya baya ba. Tuni dai shirye-shirye ya nisa wajen samo wata jam'iyya ta matasa wacce ita ce ake tunanin za ta kawo sauyi a Najeriya. Tuni dai waɗansu daga cikin matasan masu tunanin juyin mulki suka fara kira ga sojoji da su juyar da mulkin ƙasar. Wasu kuma suna ganin cewa babu zancen soja, sai dai su su fito da matasa su zaɓe su domin su kawo musu sauyi. Wannan dai zanga-zanga ba iya Najeriya ake fuskanta ba, ana fuskantar zanga-zanga a ƙasashe kamar su Venezuela, wanda a ƙasar Pakistan ma zanga-zanga ta yi sanadiyyar kifar da gwamnatin Sheikh Hasina, wacce ta yi ƙaura daga Bangladesh zuwa India. Wannan dai juyin juya hali na dimokuraɗiyya, waɗansu suna ganin cewa dimokuraɗiyya ba ta da wani amfani a doron duniya, duk da duba da cewa 'yanci ne na faɗar kai, amma babu wani abu a ƙasa. Tuni dai Venezuela suka fara zanga-zanga, wanda ake tunanin cewa Venezuela yana fuskantar makirci ne daga diflomasiyya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.